A duniya yanzu da wahala ka samu wata kasuwa da ake trading kuɗi a kullum mai tarin yawa sama da wannan. Volume ɗin transaction ɗinsu, daily transaction na forex, ya kai 7.5 trillion USD. Ba naira ba fa, USD ba. 7 trillion on daily basis shine volume na transaction ɗin da suke yi. Wannan forex ɗin, kiran da sunan da aka bashi, an kira shi da sunan canji. To amma sai mu dube shi a shari'a. Kafin mu dube shi a shari'a, ƙa'ida ta shari'a, alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Dukkanin abin da zaka masa hukunci, sai ka fahimce shi, yaya ake gudanar da shi. Kar ka damu da sunan da aka bashi, ka dube shi a hakikaninsa, ya ake yin sa. Yadda ake gudanar da wannan mu'amalar, kamar yadda na gudanar da bincike a kai, shine akwai trading platform na wannan forex din wanda suna nan suna sanya waɗannan kuɗaɗen. Idan za ka shiga kai a matsayinka mai yi, da farko kana da buƙatar broker. Broker shine zai maka, shine dillali ko agent ɗin da za ka shiga kasuwa ta hanyarsa. Wannan broker ɗin su ma platform sai suna nan da yawa. Akwai su Deriv, akwai IC Market ko akwai su Exness, suna nan. In kana so za ka shiga, to in ka tashi zuwa za ka yi canji tsakaninka da su, ka sa musu dala. Idan kana da naira, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya shiga. Suna da payment agent, za ka ba shi naira, shi kuma ya sa musu dola. In kana so, za su iya baka abin nan payment na irin time payment ɗin nan da za a baka account, sai ka sa. Idan kana so, in kana da wallet a crypto, za ka iya yin transfer daga wallet ɗinka na crypto ka sa shi a cikin broker. Za ka iya yin sa kuma ta direct. Su a karan kansu ma suna wasu suna karɓar direct transfer. Daga nan yanzu kuɗinka an yi maka canji daga naira zuwa dola. Wannan canji ne ko ba canji ba ne? Na'am, canji ne. Kaga ba shi da matsala, canji aka yi. To daga nan shi kuma sai ya baka damar cewa to za ka iya tafiya kasuwa da platform ɗin da ake trading a abin nan forex. Suna nan da yawa. Akwai su MetaTrader 5, MetaTrader 4, akwai abin nan Match Trader, akwai P Trader da makamantansu. Za ka zaɓi kasuwar da kake so ka yi. To daga nan, tun da ka sa kuɗinka, yanzu in ka zo za ka yi trading ta hanyar wannan broker ɗin, to za ka zaɓi kasuwar da za ka yi trading a ciki. To daga nan sai ka zaɓi wanne nau'in kuɗin kake.